Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji NNPP ta rushe shugabancin jam'iyyar a Kano yayin da gwamna Abba ke shirin sauya sheka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NNPP ta rushe shugabancin jam'iyyar a Kano yayin da gwamna Abba ke shirin sauya sheka. Uwar jam'iyyar NNPP na kasa ta rushe dukkanin shugabannin jam'iyyar na jihar Kano daga matakin jiha har zuwa matakin karamar hukuma da mazaɓu. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Ladipo Johnson ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa, inda ya ce an ɗauki matakin ne bisa tanadin kundin tsarin jam'iyyar. Johnson ya ƙara da cewa za a samar da kwamitin rikon kwarya da za su jagoranci harkokin jam'iyyar na wucin gadi nan ba da jimawa ba. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar rikici a cikin jam'iyyar biyo bayan rahotanni da ke nuna cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Wannan yunkurin ya gamu da adawa mai ƙarfi daga jagoran jam'iyyar na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A wani hannu kuma ku ji ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya shawarci gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ya daina zaginsa ya fuskanci matsaloli da ke gabansa. Wike ya faɗi hakan ne yayin ziyarar godiya da ya kai ƙaramar hukumar Abu Oduwa na jihar Rivers bayan da Muhammad ya zarge shi da hassada rikicin siyasa a Bauchi. Da yake mayar da martani, Wike ya ce ba shi sha'awar abin da yake faruwa a Bauchi, yana mai cewa gwamnan ya daina wasa da zagi, ya kuma shawarce shi da ya fuskanci batunsa da hukumar EFCC wanda ke binciken wasu makusantansa. Ministan ya karyata zargin amfani da hukumomin tarayya ko sayar da filaye ba bisa ka'ida ba, yana mai jaddada cewa ayyukan da yake kammalawa Abuja na samun yabo daga 'yan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.